Ba a taɓa ɗan majalisa kamar Honorable Salisu Hamza Rimaye ba a ƙaramar hukumar Kankiya, in ji Honorable Musa Mai Kuɗi Kankiya, shugaban ƙaramar hukumar Kankiya. Honorable Musa Mai Kuɗi ya faɗa haka ne ranar Lahadi 9 ga watan 10 na shekarar 2022 a babban ɗakin taro na sakatariyar ƙaramar hukumar Kankiya, yayin gudanar da taron ƙaddamar da aikin gyaran ido da ba da magani kyauta ga mutum 400 maza da mata daga mazaɓu 10 na ƙaramar hukumar Kankiya, wanda gidauniyar Mai Gemu Foundation ƙarƙashin jagorancin ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Kankiya, Honorable Salisu Hamza Rimaye, ya ɗauki nauyi. Ya ƙara da cewa suna masu godiya ga Allah da ya ba su Honorable Salisu Hamza Rimaye a matsayin wakili na gari wanda yake kulawa da rayuwar al'umma. Da ƙarshe ya addu'a Allah ya sa a yi aikin lafiya ya kuma ba wanda aka yi ma aikin lafiya. Shi kuma Honorable Salisu Hamza Rimaye, Allah ya saka masa da alkhairi. Da yake bayyana yadda aikin zai kasance, likita wanda zai kula da aikin daga wata asibiti da ke jihar Kano ya bayyana cewa aikin ya kasu kashi biyu: akwai waɗanda za a duba a basu magani, akwai kuma waɗanda za a duba a yi masu aiki. Saboda haka aikin ya shafi yin tiyata da kuma ba da magani. Ya ƙara da cewa gaba ɗaya aikin zai ci zunzurutun kuɗi har sama da naira miliyan 6, kuma ɗan majalisar Honorable Salisu Hamza Rimaye shine ya ɗauki nauyi. A nashi jawabin, ɗan majalisar Honorable Salisu Hamza Rimaye ya bayyana cewa
Kada mutum ya zama magori wasa kanka da kanka. So a gaskiya ba za mu faɗi irin abubuwa wa'anda muke yi ba ko kuma za mu yi a yanzu. Abin da dai muka sani, jama'a su ne shaida. A ƙaramar hukumar Kankiya muna da mazaɓu guda 10, muna da akwatin zaɓe 135, wanda na san duk inda akwatin yake ko mun lungun shi ba za a rasa gudunmuwar da Mai Gemu Development Foundation ta kai ba. Jama'a za su yi mamakin inda na zaɓi kaina akan cewa in mai da hankali a ɓangaren marayu da sauran masu larura da masu ƙaramin ƙarfi a matsayin wakilci na, kuma kusan shi mutane suka dingi faɗi. Amma dai ina son jama'a su sani, abin da nike ma marayu a ƙaramar hukumar Kankiya bai kai 1 bisa 10 abin da nike ma masu iyayen su dai nasu, saboda bayan Allah ne sai an tara su kuma sai lokaci yayi ake masu. Da saboda haka shine mutane suke ganin kamar nasu. Amma na yau da kullum, kusan duk bayan sati ɗaya, wata ɗaya, wata biyu, akan yi ma al'ummar ƙaramar hukumar Kankiya fiye da abin da ake marayu in shekara ya taru. So mun zaɓi wannan ɓangaren na masu larura domin mu taimaka musu, ba don komi ba saboda su wasu rukunin mutane ne wanda ba su da wanda zai koka masu sai wanda ya ga Allah ya ga Annabi zai waiwayo ya kalle su. Wa'annan bayan Allah da ke nan zaune, mai girma ciyaman, suke ɗauke da larura, na tabbatar da duk abin da za a raba, in dai wawa za a yi, su ba su samu. Saboda haka idan ba an kai hankali nesa ba, ba za a tunana da su ba. Amma sauran 'yan siyasa masu ƙarfi a jikinsu da matasa, ko da a hilin farauta duk wanda ita zai iya kama abin shi. To sai aka samu mutane wanda suke da larura ta ido wanda ba su da yanda za su yi, wani ma tafiya sai an mai jagora balle ya je kasuwa. So kun ga ya zama wajibi al'umma su kula da wannan ɓangaren. Domin haka muka zaɓi mu tallafa maku, ba don muna ganin mun isa ba, sai dan dai ya cancanta, ba don muna ganin abin da za mu yi muku ba shine kokuwa abin da ya kamata ya muku, sai dai muna ganin abin da muke ganin kila hankalinmu da tunaninmu zai iya ɗauka. Mai girma dakta ya yi bayani, cikakken bayani, wanda daga kanshi idan aka tsaya ba a buƙata a ƙara cewa komi. Allah subhanahu ta'ala a cikin Alkur'ani yana faɗin hal jaza'ul ihsan ila al ihsan. So kusan in ce ni na yi mai da abin alherin da aka yi mun ne da alheri, saboda mutanen karamar hukumar Kankiya su suka zaɓe ni karo na farko, suka sake zaɓe na karo na biyu, kuma suka sake suke fatan sake zaɓe na karo na uku. So babu abin da zan musu sai in saka musu da alheri. Wannan abu da ake ta haɗi miliyoyi miliyoyi, yo ai ko sun kai miliyan 100 in na kashe ban biya mutanen karamar hukumar Kankiya ba, saboda da su aka san ni. Bayan siyasa, duk abin da nake samu na arziki na siyasai, siyasa ta kai ni inda mutane ba su tunani ba. Aka san ni nake hita bayan siyasa in ta yi kasuwanci, in ci arzikin siyasa, in amfana da wani abin da ke akwai. So ya zama wajibi in gode mutanen karamar hukumar Kankiya, in kuma musu abin da duk ya dace. Sannan zan yi amfani da wannan damai in gode ma shi likita wanda ya zo da wannan aiwatar da abin. Kusan ba don komi ba, tsakani ga Allah, duk ƙoƙarin da kuke hangen nayi, wanda ya yi nahi nawa.
Wanda shi likita wannan yayi ya hinawa, amma ban yi mamaki ba tun da surukaina ne. Kusan duk rabin mutanen sun je ɗaurin aure na Kazaure, wanda kuma na san kila aka bincika sai ga muna da alaƙa tare da shi. So wannan abin ya zama wajibi in ƙara godiya ta ga shi likita. Ina gode mashi, kuma ina gode ma gidauniyar Maigemu Dole Foundation. Rana ita an yi taro nan an wanye lafiya cikin aminci. Kuma ina gode ma shi shugaban ƙaramar hukuma da kansilolin shi da dukkanin abokan aikin shi, saboda duk abin da nake ciki suna.
A nasu jawabin, wasu daga cikin waɗanda suka amfana da aikin gyaran idon tare da magani sun nuna jin daɗin su tare da godiya akan wannan taimako da gidauniyar Mai Gemu Foundation ta yi masu. Taron ya samu halartar shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Kankiya, Ashiru Hamisu Magam, shugaban majalisar kansilolin ƙaramar hukumar Kankiya da sauran kansilolin ƙaramar hukumar da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.